An shiga dai hali ne na rashin tabbas akan aniyar ƙungiyar ta ECOWAS na katsa hanzarin sojojin da suka kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Domin sakatariyar ƙungiyar ta kammala taronta akan batun tare ma da rubuta rahoto da za ta gabatar wa shugabannin ƙasashen ƙungiyar 15 da yanzu suka sami gibi na ƙasashe huɗu daga cikinsu da suka ɓangale. Shin wani zaɓi ya rage wa ƙungiyar ta ECOWAS a yanzu? Dr. Kabir Adamu shine shugaban cibiyar Beacon da ke da ƙwarewa a fannin tsaro a Najeriya da yankin Sahel.
Akwai buƙatar ita ƙungiyar ECOWAS ta koma ma shi tsari na diplomasiya, ta diba ta ga hanyar da za ta iya bi cikin lalama ta tabbatar da cewa an koma ma yanayi da ake ciki. Cewa a mayar da shugaba Bazoum yanzu abu ne mai wuya, har da yadda 'yan ƙasa suka hito suka nuna goyon baya ga shi juyin mulki.
Shiga hali na ina aka dosa akan wannan al'amari na Jamhuriyar Nijar dai ya zame wa ƙungiyar ta ECOWAS gwaji na farko na amfani da ƙarfin soja ga wata ƙasa da sabawa ka'idar da aka amince. Ko da yake ana wa kallon wannan al'amari da fassara mabambanta akan ƙoƙari na kokuwa na samun ma'adanai tsakanin ƙasar Rasha da sauran ƙasashen Turai. To amma ita kanta ECOWAS an daɗe ana mata kallon wacce ke iya ihu ba tare da cizo ba. Dr. El Harun Muhammad masani ne a fannin ci gaba da tsare-tsaren ƙasa.
Idan ya zamana shirin yaƙi da ake bai yiwu ba, tunda an samu turjiya daga ƙasashe huɗu da suke cikin wannan ƙungiyan. Ga majalisar dattawa ba su ba shugaban ƙasa dama ba, ga 'yan ƙasan su ma ba su yadda ba. To idan ta gaza, ga aikinta na farko ba ta yi ba, ga na biyu da ta ɗora ma kanta ba ta yi ba, za a ji kunya.
A yayin da kallo ya koma sama akan shugabannin ƙungiyar ta ECOWAS akan wannan al'amari na Jamhuriyar Nijar. A Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na ƙara fuskantar matsin lamba kama daga gwamnonin jihohin yankin arewacin ƙasar da sarakunan gargajiya da ma shugabannin ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke raji na kada a fara. Abubakar Muhammad Kantoma shine shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin yankin arewacin Najeriya.
Mu Nijar 'yan uwanmu ne a matsayinmu na 'yan arewa, duk abin da ya shafe su ya shafe mu. Mai ɗaki shi ya san inda yake ruwa. Matsalar Nijar matsalar mutanen Nijar ce. Kuma juyin mulki da ya yi awa 24 bai samu matsala ba, to yana da goyon bayan al'ummarsu. Eh, dimokuraɗiyya muna son ta, muna goyon bayan ta don tana ba mutane 'yanci. Saboda haka kawai mu abin da muke kira, a zo a zauna a yi sulhu.
A baya dai ƙungiyar ta ECOWAS ta yi amfani da barazana a kan tsohon shugaban ƙasar Gambia Yahya Jammeh ta hanyar amfani da shawagin da jiragen saman yaƙin soja suka yi a ƙasar a shekara ta 2017, abin da ya sa ya ba da kai. Babu alamun sojojin na Jamhuriyar Nijar sun nuna gezau saboda zargi na samun goyon bayan ƙasar Rasha da suke yi akan wannan al'amari da ke cike da sarƙaƙƙiyar gaske ga makomar Jamhuriyar Nijar da ma yankin Afirka ta Yamma.